Zan faɗa har sunan mai motar. Sannan gidansa yana nan ma akan Sokoto Road. Zan faɗa sunan mai motar da inda yake da gidan nasa da kuma ainihin. Wallahi da na ji labarin yadda Naziru ya mallaki wannan motar, sai da abin ya ban takaici kuma bani haushi kuma ya bani dariya. Shi yasa ba a so ka ɗora yauka akan ƙarya da fariya. Wannan mota da Naziru ya mallaka yake ta ƙafafa da ita, ya fito yana ta yaɗa wa duniya yayi don kare mutunci, yayi wane ne, duk ƙarya ce. Wannan mota ainihin ta fito daga hannun wani ɗan Nijar ne da ya tsallako Najeriya a cikin yara yaran Bazo. Wanda Naziru da shi aka je buɗe gidan wannan bawan Allah a matsayin kai sabon gida, a je a tare a buɗe, da shi aka buɗe. Sai ya hango wannan motar, sai ya ce yana santa. Mutumin ya mai kwashe-kwashe, wanda idan aka tsiye ni zan fito in faɗi nawa aka karɓe ta. Ya mai kwashe-kwashe a zuwan zai dinga biyan shi a hankali a hankali domin ba shi da kuɗin ta yanzu. Wannan labarin Janu, ina zaune ina kwance ina hutawa, kawai sai gashi an kira ni a waya: "Hello Ahmad, kaji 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 kaza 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 kaza." A cikin yaran mutumin ne ya kira yake bada labarin da abin da ya faru. Shi sa a rayuwa ka zama mai ƙarya da fariya ba shi da amfani. Su kuma 'yan Nijar idan suna son mutum, to a banza ma sai ya masu wayo. To ainihin ta inda Naziru ya mallaka kenan. Idan ko mutum yana ganin kamar ba daidai ba ne ba, a jira ni, ko kuma wani ya zo ya ce zai yi tsiye, zan faɗa har sunan mai motar. Sannan gidansa yana nan ma akan Sokoto Road. Zan faɗa sunan mai motar da inda yake da gidan nasa da kuma ainihin yadda abu ya kai, har sunan wanda ya shiga aka yi wa Naziru garanta sai na faɗa. Allah ya shirya. Allah zai da Allah daina fariya da ƙarya.
Jama'a, mu daina bari soyayyar da muke yi mu wasu tana rufe mana ido, tana hana mu faɗa masu gaskiya. Magana nake akan mabiyan Naziru da mabiyan Rarara. Haɗa Rarara da Naziru da kuke yi wallahi kamar hauka ne. Ai bambancin ma ya riga ya fito fili mararatan, in dai mutum ba makaho ba ne ya san Rarara ya tsere ma Naziru a kuɗi, tazaran ma kamar ta ƙasa ne da sama. Duk da cewa ana cewa arziki sirri ne, ciki sirrin ciki sai mai shi, amma wallahi ta riga ta bayyana. Kowa ya riga ya san wannan gaskiya. Rarara ya riga ya ninka Naziru kuɗi. Kawai ta kan an yi ma yaron Naziru wai gorin mota, to me idan an yi gorin motan zaka tafi lahira da ita ne? Kun zo kun sa bawan Allah ya zo, kila ma kuɗin nan su kenan mai ya tattara ya siyo mota har ta miliyan 500 ne ko miliyan 400 ake kai, ko ma miliyan 300 take a bashi a haka. To me yake so ya nuna a haka? Ni na tabbatar da cewa wallahi a cikin dangin Naziru akwai mabukata da su ka je ka samu ka bi su da miliyan 2 ko ɗaiɗai, wallahi kila sanadiyar ta su ma su yi arziki. Kaga ka taimaki yan uwanka, su ma in suka yi arzikin nan ba za su manta ba, za su taimaki wasu. Da ni wallahi shawarar da zan ba ma Naziru shine ka tattara 'yan dukiyan da Allah ya rage ma ka ci gaba da rayuwarka da su, tunda baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa sutura ba, baka rasa gidan alfarma da motocin hawa ba. Amma batun ka ci gaba da biya mararara wai ana gasan nuna kuɗi da gadara, wallahi ba mafita ba ne. A rayuwa duk wanda ya fika ya riga ya fika, Allah ne ya sa haka ba wani ba. Kaga in ka ci gaba da nuna haka za mu ga tauhidin da yake kanka da ilimin da kake da shi kamar ma babu. In an zo an wuce ka kawai kai haƙuri, Allah bai hana ka duk wani abu na ima ta rayuwa ba. Amma batun jama'a a rinka haɗa Rarara da Naziru, wallahi kuma kun san kuna yaudarar kanku ne. Shine kawai ni dai cikin su ba wanda za a ce wai ni ubangidana ne, don kowa ya sani dukan su ba ruwana da su, rayuwata nake a social media. Amma fa in gaskiya ta fito a faɗe ta kawai. Rarara ya fi Naziru kuɗi, shine kawai.